Sannan hasken kashe duhu, ɗan Amadu sarkin gwagwarmaya. Bijimin ɗan majalisa, an yabe ka birni da ƙauyuka.
Ashe.
Ɗan Amadu.
Tabbas masu iya magana sun ce sayan nagari mai da kuɗi gida, kuma wakilin da ya san muhimmancin al'ummar da yake wakilta kaɗai ne ke damuwa da buƙatocinsu. Bisa ga wannan ne ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar mulkin Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, ke ci gaba da gabatar da matsalolin da ke addabar al'ummar da yake wakilta a zauren majalisar wakilai. Ko kwana-kwanan nan haziƙin wakilin ya gabatar da buƙatar dakatar da sulhun da ake yi da 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, kasancewar ba abu ba ne da zai haifar da ɗa mai ido ga al'umma.
Mr. Speaker, I want to talk about the current ongoing peace or negotiation with bandits that is currently happening in some states in the northwest Nigeria.
Ya mai girma kakakin majalisa, ina son yi magana akan sulhun da yanzu haka ake ci gaba da gudanarwa da 'yan ta'adda a wasu jihohi da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar nan.
Mr. Speaker, this issue is highly contentious issue with significant geopolitical, ethical, and security implications.
Ya mai girma kakakin majalisa, wannan gagarumar matsala ce da kan iya haifar da naƙasu ga yanki, ƙabilanci da kuma tsaro. Haka kuma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya gabatar da buƙatar tura jami'an 'yan sandan da gwamnatin tarayya za ta ɗauka kwana-kwanan nan zuwa yankunansu domin ba da kulawar da ta dace ga rayuka da dukiyoyin al'umma.
I want to beg Mr. President or the police force that those that are going to be recruited should be redeployed back to their local government or respected communities, Mr. Speaker.
Ina son in roƙi mai girma shugaban ƙasa ko kuma rundunar 'yan sanda da jami'an da za a ɗauka na 'yan sanda a tura su yankunansu domin kulawa da rayuka da dukiyoyin al'umma. Gaba dai gaba dai, dogo mai dogon zamani, ci gaban al'ummarka shine burinka. Wannan saƙo ne daga Murtala Bala.
Yunkura dai Kabiru, Allah ya baka shi zai daɗa maka.